أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi namu mai albarka wanda muke tafsirin Alkur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan uku, miladiya ta 2024, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Allah ne subhanahu wa ta'ala abin godiya da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan karatu mai albarka a wannan rana. A jiya idan ba a manta ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya tuna wa manzansa ni'ima da ya yi masa ta saukan masa da Alkur'ani da kuma nuna masa cewa a la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Kashi wannan, kashi wannan fa. Kada ka motsa abin da yake harshenka domin gaggauta da shi Alkur'ani lokacin da ake masa wannan wahayinsa. Hakika tattara shi yana gare mu da kuma karanta shi shi wannan Alkur'ani din. Idan kuma aka karanta maka shi, to ka bi abin da yake karatunsa, sannan kuma bayaninsa a gare mu yake. To sai Allah ya juya magana akan wanda suke son magaggauciya, ita ce duniya, suna barin lahira. Fuskoki a wannan rana akwai masu yalwa, masu haske a wannan rana zuwa ga Ubangiji su masu duba ne. Sannan akwai fuskoki a wannan rana wanda za su zamto murtakai, wanda suke a murtuke, sun tabbatar da cewa za a saukan musu da musiba wacce take mai karya tsatso, ma'ana mai karya ƙashushuwa. To a yau za mu tashi akan aya ta 26 a wannan sura mai albarka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يكن نطفة من مني يمنى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟
ثم كان عاقبة فخلق فسوى.
ثم كان علقة.
ثم كان علقة فخلق فسوى. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yake cewa kalla a'aha iza balagatit taraki, idan rai ya kai abin da yake a wuya kenan, ko kuma karangar mai, wato shine abin da yake gefen wuyan mutum lokacin da wannan ransa ya kawo dab da za a zare shi, karankarmai kenan, abin da yake wuyan mutum. Kalla a'aha iza balagatit taraki, idan rai ya kai abin da yake wuyan mutum. Wakila aka ce man raqa, wane ne mai magani? A lokacin da an tabbatar da cewa mutum rai a hannun Allah yake, za a zare ransa, sai a ce ina mai magani, waye mai magani, ina likita, ina mai ruƙuya? Wa zanna annahu al-firaq. Azzannu a nan ay yaqin, ya tabbatar da cewa rabuwa ce ta zo, ma'ana rabuwa da duniya shi wannan bawa shine wa zanna, yayi yaqini annahu, cewa shi al-firaq zai rabu da duniya. Wal taffatis, ma'ana wal taffatis saqu bis-saq, da kuma lokacin da a ƙwauri zai lauye da ƙwauri, ana yin wannan fassara. Wal taffatu saqu bis-saq, da lokacin da ƙwauri zai lauye da wani ƙwaurin, lokacin da mutum zai mutu, lokacin mutuwarsa kenan, za a lauyar da ƙwaurukansa. Ko kuma wasu malamai suka ce lokacin da zai haɗu da musiba ta mutuwa da kuma musibar da zai haɗu da ita ta lahira, ya rabu da ta duniya sannan zai haɗu da ta lahira. Ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, yawma izinil masak, a wannan rana almasak a makora take, inda za a tafiyar da mutum, za a koro abin da yake mutane. To shine ila rabbika yawma izin, zuwa ga Ubangijinka a wannan rana almasak, korawa take, ko kuma magargada da ana fassara da wannan lokacin da za a yi mutum gargaɗi, ko kuma a lokacin da za a yi siya a koro mutane a kai su wasiƙan lazina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Kaga wanda suka ji tsoron Allah za a turo su a kai su zuwa aljanna, wanda suka yi kafirci kuma za a tura su zuwa wuta. Fala saddaka, bai gaskata ba shi wannan bawa abin da yake alqur'ani da sauransu. Wala salla, bai yi sallah ba, walakin sai dai kazzaba, ya ƙaryata, wata walla, ya juya da baya a rayuwarsa ta duniya, ya ƙaryata saƙon Allah da annabawan Allah, kuma ya juya da baya bai imani ba. Thumma zahaba ila ahlihi, sannan ya tafi zuwa ga ahalinsa, iyalinsa kenan, ya tamatta, yana takama. Aula laka fa aula, sai aka ce halaka ta tabbata a gare ka, sannan ita ce mafi dacewa. Aula laka, azaba ta tabbata, ma'ana halaka ta tabbata a gare ka. Fa aula, dama ita ce mafi dacewa a gare ka. Summa aula laka, sannan halaka ta tabbata a gare ka, fa aula, ta fi dacewa. A ya hasabul insanu, shin yanzu mutum yana zato an yi turaka suda, a bar shi sakaka, ma'ana ya zama to sasakai ba tare da an dora masa wani a takalluf ba, za a raye shi, ma'ana za a fito da shi a halicce shi a duniya a bar shi kara zuba kawai ya zauna, zai yi zaton haka shi dan adam ba wani abu da za a dora masa, sannan kuma za a tambaye shi akan abin da ya aikata ba.
To shine a yahsabul insanu, shin yanzu mutum yana zato an yi turaka da amana a ƙyale shi sudan sasakai, shine karazibe. Alam yakun nutfatan, shin bai kasance maniyi ba shi dan adam? Min maniyin, daga maniyi yumna da ake jefawa a cikin mahaifa, kuma kana alakatan, sannan kuma ya kasance gudan jini. Fa khalaqa, sai Allah ya halicce shi, fa sawwa, ya daidaita shi wannan halittar tasa. Faja'ala minhu zawjaini, sai ya sanya daga gare shi, minhu din mai kina almani, ya sanya daga gare shi wannan mani azzaujaini, nau'i biyu na halitta, azzakar wal unsa, namiji da mace. Alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta? Shin wannan wanda yake da iko akan hakan ba shi da ikon rayar da matattu? Shi Allah maɗaukakin sarki, bala, gaskiya ne. Alaysa zalika, shin wanda ya yi wannan biqadirin bai da iko ala an yuhyiyal mauta, da ya rayar da matattu bayan mutuwarsu? Subhanaka fa bala. Shine abin da ake faɗa. In ka zo ƙarshen surar sai ka ce subhanaka fa bala, sai ya tabbata a gare ka gaskiya ne. Wannan ya tabbata hadisi ingantacce. In ka zo ƙarshen sura tun da ta ƙare da tambaya, ana tambaya cewa wanda yake da ikon waɗannan abubuwa ba shi da ikon rayar da matattu bayan mutuwarsu, tunda har ya halicci halitta aka samar da ita a rashinta, babu ita aka samar da ita. To sai ka ce subhanaka fa bala. Cikin tin alaysa zalika biqadirin, a wancan da aka ce bala wa ana ala zalika min shahid, wannan shi bai da inganci, wannan hadisi yana da rauni. Amma shi wannan za mu zo za mu karanta ruwaya hadisin da ta tabbatar da hakan za a iya faɗa. A cikin waɗannan ayoyi, gaba ta ƙarshe a wannan sura mai suna Suratul Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labari akan halin al-ihtidar, shine lokacin da mutum ya zamto mutuwa ta halatto masa ganga-ganga, da abin da yake haɗuwa da shi na wannan tsananin nuka. To Allah sai ya tabbatar da wanda suke masu imani bil qawli sabit, da zance wanda yake tabbatacce, ita ce la ilaha illallah. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da zance wanda yake tabbatacce a rayuwar duniya da kuma lahira. Shi ne lokacin mutum da yake rayuwa zai furta kalmar shahada kuma ya aiki da ita, ya bi duk abin da kalmar shahada take karantarwa, take koyarwa. Idan ya zo mutuwa nan ma sai a kaddara ya cika da kalmar shahada. Za a zare ransa sai ce la ilaha illallah Muhammadu rasul, da ita zai cika. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ya zamto ƙarshen zancensa ita ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. To a nan shine Allah yake ba mu labari akan halin al-ihtidar, lokacin da mutum ya zo zai mutu. Kalla iza balagatit taraqiya, Allah ya ce a'a, idan rai ya kai abin da yake wuyan mutum, makoshinsa, za mu sanya. Abin da ake nufi shine ita kalla ana magana akan ba da labari lokacin da ɗan adam ya zamto ya ga mutuwan nan a yanan fa kai tsaye labudda mutuwa zai, ya tabbatar da cewa ta zo ganga-ganga, gaskiya ce kuma zahiri ce. To shi yasa aka ce kalla din haƙan gaskiya ne. Idza balagat taraqi in taza'at ruhuka min jasadika wa balagat taraqika, shine lokacin da za a fincike a zari ranka daga jikinka a kai shi zuwa wannan wuyan naka, dab da zare shi, lokacin da za a cire shi gaba ɗaya shikenan ran mutum ya fita daga jikinsa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam lokacin da Abu Salama ya rasu, ya shigo ya gan shi a kwance, sai ya ga idansa a kafe ya kalli sama. Sai manzo Allah yake cewa inna ma'ana inna ruha idza qubida tabi'ahu al-basar. Manzo Allah ya ce shi rai idan aka cire shi yana bin sa, ido yana bin sa da kallo. Lokacin da ake zara ran mutum sai ya ta kallon wannan ran yana sama, yana sama, yana sama, sai ga idan ya kafe haka. To.
Dalilin da za ku ga mutum wani idansa ya kafe kenan in ya mutu, wani kuma idansa a rufe. To sai ya ce Allahumma ghafir li Abi Salama warfa'a darajatahu fil mahdiyyin wa khlifuhu fi aqibihi fil ghabirin. Sai aka ce wafsaha lahu fi qabrihi summa nawwir lahu fihi. Maza Allah ya masa wannan addu'a, Allah ka abin da yake gafartawa Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyyin, ka daga darajarsa cikin shiryayyu, wa khlifuhu fi aqibi fi gabirin, ma'ana ka mai gurbin abin da yake a bayan abin da zai yi. Allah ka shiga lamarin iyalansa da 'ya'yansa da sauransu. Wafsaha lahu fi qabrihi, ka yalwata a gare shi cikin kabarinsa, wa nawwir lahu fihi, kuma ka haskaka masa cikin wannan kabarin nasa. To sai ya faɗi wannan addu'a, sai ya rufe masa idan nasa. To shine addu'a rufe idan mamaci idan ya mutu, sai a masa Allahumma ghafir li wani, sai a faɗo sunansa, kamar Allahumma ghafir li Ahmada in Ahmad, Allahumma ghafir li Fadimata in mace ce. An gane ko sunan da wanda ya mutu ake faɗa. Allahumma ghafir li kaza warfa darajatahu fil mahdiyyin wa khlifuhu fi aqibihi fil gabirin. Sai ka ce wafsaha lahu fi qabrihi wa nawwir lahu summa nawwir lahu fi. Idan ka duba cikin littafai na azkar za ka ga addu'ar, sai ka koya ka haddace ta. Wannan shine mahallin shahidi, idza balagat taraqi, idan wannan rai ya zo makoshin mutum. To abinda ake so a daidai wannan lokaci, talqinil muhtaba, wanda yake gargara, a yi masa talqinin kalmar la ilaha illallah, a ce wani ka ce la ilaha illallah, an tabbatar da cewa alamun mutuwa sun tabbata a gare shi. Akwai alamomi da yawa, an kuma cikin Ahkamul Jana'iz ya kawo wasu alamu da ake gane cewa wannan zai kyakkyawar cikawa, husnul khatima, kaman goshi, a ga goshin mutum yayi gumi da sauransu da makamancin wannan da ya kawo irin waɗannan abu. An kuma za ga ya kawo maka husnul khatima, alamomin da suke nuna cewa mutum mutuwa zai, numfashi ya zo ƙasa ya yi sama sama da ƙarfi yana harbawa, ko da fara ta fita, duk gashi nan dai daga bakin mutum, an tabbatar da cewa ko ba zai tashi ba. To sai a dinga yi masa talqinin la ilaha illallah, wani ka ce la ilaha illallah, wanda ke ce la ilaha illallah. To in ya kama sai ya faɗa, sai ya cika da wannan. To daga nan kuma in idan ya kafe, sai a masa wancan addu'ar ta rufe idanuwansa. To daga nan sai a yi masa addu'a, a zo a yi ƙoƙarin haɗa shi wajen yi masa wanka da sutura da kuma zuwa wajen binne shi. Ba a son kururuwa wajen mamaci lokacin da ya mutu, a ɗaga sauti. Maza Allah yake cewa laysa minna man shaqqal juyuba, sannan a waladamal hududa wa da'awa, ma'ana wa da'a bi da'awal jahiliya. Maza Allah ce baya tare da mu wanda yake ya ga aljihuna, shine lokacin da musiba ta same shi ko aka masa mutuwa, ya dinga kekketa kayansa, yana birgima, yana ihu, yana kuruwa, ko ya dinga marin fuskarsa da sauransu, ko ya dinga da'awa da da'awar jahiliya, ya shiga uku, ya lalace, ya kaɗe, ya yi waye, ya tambaɗe. Irin wannan ba daga cikin koyon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayi shiru, ayi kuka na hawaye, wannan rahama ne. Ɗaya daga cikin jikan manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu ko ƴar sama, aka yana hawaye, ce ai wannan rahama ce da Allah yake jefa ta cikin zukatan bayansa. Dama ai sabo yake sa ai kuka, ba wai dan ana nadama mutuwa wannan dole ne dama mutuwa. Wala naqulu ala la ila alhaq, amma ba za mu faɗo komai ga Allah ba sai ma yarji rabbuna, abinda zai yarda da Ubangijinmu. Duk da an yi fushi, an yi ɓacin rai, in mutum ya mutu a yi kuka da hawaye, kada a dinga ɗaga sauti. Innal mayyita uzziba bima niha alai aw kama qala. Shi mamaci ana masa azaba da kukan da ake masa in ya mutu, wannan kururuwar sautin azaba ake masa, ba gata kake mamacinka ba, azaba ake masa. Ba a son a yi ta kururuwa da sauti, a fito a yi ta kuka, musamman mata suna da ƙarancin dakewa. To musulunci sai ya hana wannan. Lokacin da wannan makoshi rai ya kai makoshi, za a zare. Idan aka zare to ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Sai a gaya mutum wannan addu'ar jana'iza kenan, addu'ar ta'aziyya.
Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Kai haƙuri ka nemi lada akan wannan. To shi yasa ana aka ce za balagati taraqi din. A wata aya Allah yake cewa falawla idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzuruna wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinina tarjuunaha in kuntum sadiqin. Allah ya ce yayin da wannan rai zai zo makoshi a halin da a wannan lokacin kuna kallo bayan da za ku yi, kuma shi wannan mamacin ya fi kusa zuwa gare mu fiye da kuma, sai dai ba kwa gani. To saboda haka shi ne kalla iza balagati taraki, sai a ce wakila man raq, za a ce wane ne mai ruƙuya, wane ne mai magani, man ɗabibun shafin, wane ne likita mai magani wanda zai bashi waraka, zai ma'ana zai bashi maganin da zai warke. Ai ta nema wani ransa yana bubbuga, yana harbawa da ƙarfi da ƙarfi da ƙarfi. To sai a ce a kai shi ɗakin da zai zamto ko dai ya fito ko kuma a fito daga wasu a daidai wannan lokaci. Shine iza balagati taraqi ɗin. Idan wannan ran ya kai wuya, to za a ce ina likita, a yi sauri a kirawo likita, a kirawo mai magani ya zo ya ga wannan jikin wannan bawan Allah ko baiwa Allah jiki ya matsa. Ibn Abbas yake cewa shine za a ce ina mai magani ko kuma ina likita. Wasu malamai sun ce ana nufin wakila ma yuraki bi ruhihi mala'ikatul rahma am mala'ikatul azab, ana nufin suwaye za su hau da ransa in an zare, ko dai mala'ikun rahama ko mala'ikun azaba. Suna ina an zara ransa, ina mala'ika na rahama ne za ku zo ku karɓa ko kuma na azaba. Wakila man raƙin, suwaye za su yi sama da ran nasa. Dama an ce lokacin da aka zara rai ai sama ake da shi, sai duniya ta kaure da ƙanshi. In nagari ne dukkanin ahalin sama za su ji ƙanshi su ce madalla hani'an da wannan ran, madalla bawan Allah na ƙwarai ya mutu, ƙanshi an sa shi a farin kyalle an tafi shi, a je a kai shi wajen Allah subhanahu wataala. Daga nan kuma za a dawo da shi cikin kabarinsa a yi masa tambayar kabari. Bayan an gama binne shi yana jin takun takalman wanda suka binne shi, ya ce ina za ku tafi, ana za ku bani. To mala'iku za su zo munkarar manakir su zo su yi masa tambayar kabari. To shine wasu malamai suka ce abin da ake nufi wakila man raq tana iya ɗaukar fassara su waye za su hau da ran nasa zuwa sama, mala'iku rahama ne ko na azaba. To duk wannan zai iya ɗauka, ko kuma kafin zare ran nasa ina mai magani da za a bashi magani akan wannan larurar tasa. Wal tafatu saqu bisaq, a lokacin da ƙauri ya lauyi da ƙauri, ma'ana aka ma'ana jikinsa ya yi sanyi, jikinsa ya mutu, ba shi da wani ma'ana tasiri, saboda jikinsa dama jikin mutum yakan yi ɗau sanyi lokacin da zai mutu, ba wani tasiri, komai nasa ya yi ƙasa, ya yi weak a daidai wannan lokaci. Wal tafatu saqu bisaq. Wasu kuma suka ce duniya ta juya a gare shi, yanzu lahira zai tafi kuma. Wal tafatu saqu bisaq duk yana ɗaukar wannan. Wasu malaman kuma suka ce yawmun min ayyamin duniya wa awwal yawmin min ayyamil akhirah. Saboda haka fatalaka shudda bi shudda illa man rahimallah. Aka ce ita ce rana ta ƙarshe daga cikin ranakunsa na duniya, kuma ita ce rana ta farko daga cikin ranakunsa na lahira. To sai ya haɗu da tsanani bayan tsanani, sai dai wanda Allah ya ji kansa, sai dai wanda Allah ya wa rahama. Shine wal tafatu sabu bi sabu. Ranar ƙarshe a duniya, ranar farko a lahira, zai haɗu da tsanani kan tsanani. Mutuwa tana da magagi da musiba da zafi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo barin duniya, ya suma. Bayan ya suma aka yayyafa masa ruwa, aka sa masa ruwa, ya mana ya farfado. Bayan ya farfado aka sa masa ruwa, ya ce inna lil mauti la sakarat. Hakika mutuwa tana da magagi, mutuwa tana da tsanani.
Zare rai ba wasa ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. Maza Allah ya nemi a sauƙaƙa al'ummarsa, aka ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai fa sai ya ɗanɗani wannan mutuwa din. Afa in mitta fa ma'ana afa in mitta fa humul khalidun. Shin yanzu in kai ka rasu ka bar duniya suka dawama za su yi? Saboda haka kowa sai ya mutu. Afa in mata aw in qala ma'ana afa in mata aw in qalatu ala qabikum. Aka ce to idan manzo Allah sai ya bar duniya sai ku juya da baya ku bar musulunci. To dole wajibi ne, tunda da duniya tana dawama ga wani, lokacin duniya ta dumu bi ahadin la kana rasulullahi sallallahu alaihi wa baqiya. Da manzo Allah, da duniya za ta zamto ta dawama ga wani ɗaya daga cikin mutane, to da manzo Allah ya zamto raye ya ci gaba da wanzuwa, da yanzu bai mutu yana tunda ya bar duniya, kai ma ka sa ran cewa tana nan zuwa kanka. Kai da ka rage lokaci ne bai ba, za ta zo kanka tana ɗauka ɗaiɗai. Aka ce zai zamto mutuwa za ta zo a bayan lokacin da kuka zo furada, kama khalaqnakum awwala marra, kun zo furada furada, ɗaiɗai ku ɗaiɗai ku, haka za ku koma a ɗauke ku ɗaiɗai ku ɗaiɗai ku, kowa ya zo kaɗai shi kaɗai duniya, haka zai koma shi kaɗai. To shine abin da yake nufi ma'ana wal talfatu saqu bisaq. Wasu malamai suka ce wal talfatu saqu bisaq ana nufin al'amrul azimu bil amril azim, al'amari mai girma da al'amari mai girma zai haɗu da shi. Wasu kuma suka ce bala'un bi bala'i, bala'i da bala'i, duk yana ɗauka wannan fassarori. Daga ƙarshe malamai suka ce duk wannan fassara ɗin tana haɗuwa gaba ɗaya. To shine annasu yujahizuna jasadahu wal mala'ikatu yujahizuna ruhahu wal talfatu saqu bisaq. Wasu malamai suka ce mala'iku suna shirya jikin mamaci, ana yi masa wanka, a sa masa likafani, ai waye, su kuma mala'iku suna shirya abin da yake ruhinsa za a tafi da shi zuwa sama. Shine wal talfatu saqu bisaq, duk yana ɗaukar wannan. To sai aka ce ila rabbika yawma izinil masak, zuwa ga Ubangijinka a wannan rana makoma take, matura inda za a tura ka, shine almarji wal ma'a, tana ga Ubangijinka, za a mai da kai zuwa gare shi. Hakan yana kasancewa ran bawa ana sama da shi. To a wannan lokacin idan aka yi sama da ran bawa, kamar yadda na faɗa ɗazu, aka cire ran bawa aka kai shi wajen Allah subhanahu wataala, sai Allah ya ce raddu abdi ila al-ardi fa inni minha khalaqtum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. To sai Allah ya ce ku maida wannan bawan nawa ran nasa zuwa ƙasa, domin ni dama daga cikinta na halicce su, kuma cikinta zan maida su, kuma cikinta zan sake fitar da su fitarwa ta daban bayan mutum ya mutu an binne shi, za a fito da shi don hisabi. To shi ne wannan. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffatuhu rusuluna wa hum la yafarridun. Da ƙarshe sun mardu ila Allahi maulahum al-haq ala lahu al-hukmu wa huwa asrarul hasibin. Allah ya ce Allah shine marinjayi, ma'ana mai rinjaye a saman bayansa, zai turo hafaza a gare ku masu kiyayewa daga cikin mala'iku, suna kiyaye ku, lahum aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Dan adam kenan. To har sai mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku, mala'ikun mu za su ɗauki rayukansa. Mala'ikan mutuwa, malakul mautu kenan. Saboda haka da ƙarshe za a mai da ku zuwa ga majibincin ku na gaskiya, shine Allah. To sai Allah ya ce fala saddaka, shi fa wannan bawan bai gaskata ba, wala salla, bai yi sallah ba a rayuwarsa ta duniya. Ai ana ba da labarin kafiri wanda ya kasance a gidan duniya ya zamto mai ƙaryata saƙo na gaskiya, sannan kuma da zuciyarsa kenan, sannan yana jibintar ayyuka wanda suke marasa kyau da gabansa. To babu alkhairi a cikin wannan bawa ɗin. Sannan Babu alkhairi a tare da shi a zahiri da baɗini. A zuciyarsa babu alkhairi, bai gaskata gaskiya ɗin. Haka a zahirinsa bai aikata abin da ya ciyarsa saƙon Allah, wala sallah, bai yi sallah a aikace ba. Ita sallah ana yin ta a aikace ne dama a fili. To sai bayan an ce fala saddaka wala salla, sai aka ce walakin kazzaba wa tawalla, sai dai ya karyata ya juya da baya. Sun mazahaba ila ahli ya tamabba, sannan ya tafi zuwa ga ahalinsa, iyalansa kenan, yana takama. Ana nufin ya tafi wajensu yana takama da jiji da kai, ba tare da ya himmantu da abin da yake gabansa ba na alkiyama, ko ya yi aikin da zai amfane shi a ranar alkiyama. Shine wa idan qalabu ila ahlihim munqalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna haula ila dallun wa ma ursilu alaihim Hafiz. To sai aka ce fal yawmal ladina amanu min al-kuffari yadhakuna ala al-araiki yanzurun. To a yau su ma kamar da suke muku zumɗe suna cewa ga su can batattu ne kaza kaza, to yau masu imani za su yi dariya akan wanda suke kafirai, su ma za su rama. Suna kan karabu alal araiki yanzuruna, akan karabu suke suna kallo ɗaiɗai, ana haska musu, ana nuna musu ga ƴan uwanku can kafirai wanda suke muku dariya a duniya, to yau ma ku rama, ku rama wannan abin da suke muku. To shine walakin kazzaba wata walla, sai dai ya karyata ya juya da baya. Thumma zahaba ila ahli yatamatta. Wata ayar Allah yake cewa innahu kana fi ahlihi masrura innahu wanna allan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira. Aka ce shi fa mutumin nan kafirin ya kasance a cikin ahalinsa yana surur, farin ciki da annashuwa da jin daɗi, kuma shi ya yi zaton cewa ba zai koma zuwa ga Ubangijinsa ba, a tunaninsa ba zai koma ga Allah ba. Shine innahu zanna allan yahur, ya yi zaton cewa ba zai koma ga Allah ba. Bala inna rabbahu kana bihi basira, tabbas hakika ubangijinsa ya kasance game da shi mai gani ne duk abin da yake aikatawa. To shine thumma zahab ila ahlihi yatamatta. Wannan narko ne aka faɗa da kuma ƙarfafawa daga Allah akan kafirin da ya zamto mai takama a tafiyarsa, baya karɓar abin da yake gaskiya, yana kafircewa da haɗuwa da ubangijinsa, baya gaskata wannan, baya bin tafarki na gaskiya. Shi yasa aka ce wala tusair khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha. Kada ya zamto kana kauda kumatunka lokacin da zaka abin nan ɗin mutane zaka wuce. Sannan wala tamshi fil ardi maraha, kada kai tafiya a bayan ƙasa kana alfahari lokacin tafiya. To shine wala tamshi fil ardi maraha. Summa zahaba ila ahlihi yatamatta, zai tafi ga iyalansa yana takama. Wata aya Allah yake cewa zuq innaka antal azizul karim kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Kamar yadda muka karanta a baya, za a ce da su ku ci ku ji daɗi kaɗan, hakika ku mujrimai ne, sakamakon ku zai zamto Allah zai sakanka muku da sakamakon a wannan rana. Sai aka ce aula laka fa aula, thumma aula laka fa aula, aka yi tauhidi. Azaba ta tabbata a gare ka wacce take ta cancanta, sannan azaba ta tabbata a gare ka wacce ta fi cancanta. Manzo Allah yake faɗa a Abi Jahal bayan ya faɗi wannan ga Abu Jahal, sai azaba ta tabbata a gare shi, kuma aka saukar da aya. To shi yasa aka ce ayahsabul insanu an yutraka suda. Shin yanzu mutum yana zaton cewa za a bar shi sasakai, za a bar shi kara zube, cewa ba za mu sami iko, Allah ba zai sami iko a kansa ba wajen yin abin da ya ga dama a kansa, shi a tunaninsa?
Kuma yana ganin cewa an yi turaka su da za a bar shi sa haka yi, ba za a tashe shi ba bayan mutuwarsa. Sannan kuma yana ganin cewa ba za a umarce shi ba, za a hana shi ba. An yi turaka su da za a baka ka zauna kara zuba kawai a duniya, duk abin da ka ga dama, ba umarni ba hani. To kaga ba zai yi ba haka. Abin da yake zahiri shine na ayar yana karɓar, yana magana akan hali guda biyu. Za a jinkirta mutum a duniya ya aiki, za a umarce shi, za a hana shi, daga ƙarshe za a karɓi ransa kuma a tashe shi bayan mutuwarsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan rana. Kuma ita wannan aya, a ya sabul insanu an yi taraka suda, aya ce da take tabbatar da tashin alkiyama da kuma maida mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman waɗanda suke kafircewa da ranar alkiyama, suke ƙaryata wannan ranar alkiyama da za'amal ladina kafaru allan yub'asu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'una bima amiltum wa zalika 'ala allahi yasir. Waɗanda suka kafirce suna riya cewa ba za a tashe su ba bayan mutuwarsu. Ka ce gaskiya ne, na rantsi da Ubangijinka za a tashe su, sannan a ba su labarin abin da kuka aikata, a ba ku labarin abin da kuka aikata, wannan shi fi sauƙi ga Allah. To sai aka ce alam yakun nutfatan min mani, shin bai kasance nudufa ba shi dan adam, mani min mani, daga maniyin da yumna ake zuba shi a cikin mahaifa. Ana nufin dan adam ya kasance nudufa ne da'ifa, mani mai rauni daga ruwa wulakantacci wanda yake ana zuba shi a cikin tsatso na mahaifa. Saboda haka idan ya haɗu sai ya samar da halittar ɗan adam. Shine amshajin naftali ko inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin naftali, kamar yadda muka karanta, mai cakuduwa amshajin naftali, sai mu jarabce shi, fa ja'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To sai ya zamto an nuna masa hanya biyu, hadainahu najdain, ko dai ta gaskiya ko ta ƙarya, wacce ya bi yayi wa kansa a cikin wannan hanyoyi. Thumma kana alaqatan, sannan sai ya kasance bayan mani kuma ya zamto gudan jini. Fa khalaqa, sai Allah ya halicce shi bayan mani ya kuma jini, sannan ya kuma tsoka, sai aka yi masa halitta. Fa khalaqa, Allah ya halicce shi, fa sawwa, ya daidaita halittarsa yanda ya kamata, sai ya zamto alaka, sannan ya zamto mudga, sannan ya zamto shakal, za a fitar da hannu da ƙafa da waye, sannan aka busa masa, sai ya zamto khalqan sawiya, halitta daidaitacciya, salimil a'ada zakaran aw unsa bi iznillahi wa taqdiru. Sai ya zamto halitta ce kubutacciya da gabbai wanda suke cikakku, ya zamto ko dai namiji ko mace da izinin Allah subhanahu wa ta'ala da kaddarawa Allah madaukin sarki. Ba wani wanda ya sai kaddara wannan sai Allah. Mace ta ɗau ciki ta haifi namiji ko mace, wannan izinin Allah ne, ikon Allah ne. Jiyan da za a kai ga dabara da so mace ta haihu ba za ta haihu ban Allah bai kaddara ba. To shi yasa na aka ce summa kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa, shi Allah shi yi wannan. Faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha, saboda haka sai aka sanya daga gare shi wannan mani halittu biyu, az-zawjayn adh-dhakar wal unsa, namiji da mace sun fi guda biyu. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Allah ya ce ya ku mutane, na halicce ku fa daga namiji da mace ne. Wa ja'alnakum shu'uban, na sanya ku yanki yanki, kasa kasa, wa qaba'ila da kabilu kala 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 kala, lita'arafu, dan ku san juna ku mu'amala da to amma inna akramakum 'indallahi atqakum, wanda ya fi karamci da girma a cikin ku shine mafi tsoron Allah. Wanda ya fi kowa tsoron Allah ya fi girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To shine faja'ala minhu zakar, ma'ana faja'ala minhu zawjayn zakar wal unsa. Alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? Shin wanda yayi wannan ba shi da iko akan rayar da matattu? Ana nufin wannan al'amari na farar da halitta wacce take daidaitacciya daga maniyi Mai rauni daga wanda yake mai iko, ba zai zamto yana da ikon dawo da wannan ba? In dai har yayi wannan daga wani ya raunanan mai rauni wulaƙantacce, to shin wanda ya wannan bai da ikon dawo da matattu bayan sun mutu, dawo da su halitta ta biyu? To saboda haka haka ne, bala subhanaka fa bala. Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah ya ce shine wanda yake farar da halitta sannan ya dawo da ita bayan mutuwa ta, wannan shi yafi sauƙi a gare shi, dawo da halitta bayan halitta bayan mutuwar wannan halitta, wannan abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata, hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa akwai mutumin da aka samu shi Musa bin Abi Aisha an akhar, shi hadisin kenan Musa bin Abi Aisha, aka ce ya hau sama yana karanta yana karatu, sai ya ɗaga sautinsa wajen karatun Alkur'ani. Da ya karanta alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, sai ya ce subhanaka allahumma fa bala. Sai aka tambaye shi akan haka, me yasa ya faɗa haka? Sai ya ce ai na ta hakan ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Dawud, hadisi ne ingantacce. Saboda haka in ka zo ƙarshen surar za ka iya faɗan subhanaka fa bala ko subhanaka allahumma fa bala, sai ka faɗi wannan tunda tambaya ce, sai ka tabbatar da wannan cewa Allah shi yake da ikon yin wannan halitta ɗin. Amma wanda yake ne na alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, wannan shi kuma bai inganta ba. Da kuma da ake cewa bala wa ana ala zalika min shahidi, ko wannan hadisin bai inganta ba. Da kuma fa bi ayi ala'i rabbika fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minun da ake cewa amanna billahi, shi ma wannan yana da rauni. Da kuma wanda ake cewa a oke shine wancan wanda muka faɗa, alaysa zalika bi alaysa zalika fa bi ayi hadisin ba'da yu'minun, shi ma wannan bai inganta ba. Waɗannan wannan dai shine hadisin ya zo yana da inganci, ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine a taƙaice ƙarshen ita wannan sura, suratul qiyama. Za mu ɗan shiga suratul mudassir a taƙaice insha Allah. Biyar goma ko goma.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا النقر في الناقور فإذا
Kai. Fa'iza.
نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, wannan sura, suratul Muddathir, sura ce makiya wacce tana da ayoyi 56. Ita wannan sura mai albarka Allah ya buɗe ta da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Aka ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda kake lulluɓe da mayafi, qum tashi fa anzir, kai gargaɗi. Aka gaya manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ya kasance lokacin da aka samu fataratul wahyi, bayan an saukar da ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ayoyi guda biyar ɗin nan na suratul ma'ana qalam da aka saukar. To lokacin da manzo sallallahu ya kasance yana yin guzuri daga matarsa Aisha, wanda kai Khadija radiyallahu anha, To sai ya guzuri ya tafi kogon Hira domin bautar Allah subhanahu wataala darare 20 zuwa 30, wata guda, da abinci da abin sha. In ya kare sai ya sake dawowa ya ɗauki guzuri wajen matarsa Khadija radiyallahu anha. To a daidai wannan lokacin da yake keɓancewa, a tahannus kenan, keɓancewa daga cikin mutane, Allah ya sanya masa hubbiba ilaihi al-khala, aka sanya masa keɓantuwa lokacin da ya kai shekara 40 daga rayuwarsa, sai ji yana so ya dan dinga keɓancewa daga cikin mutane dan bauta Allah subhanahu wataala. To sai yake tafiya wannan kogon Hira. To da ya je yana cikin wannan yanayi, sai mala'ika ya zo masa, mala'ika Jibrilu, ya ce ikra, yi karatu. Ya ce ma ana bi ƙari, ni ba mai karatu ba ne. Fa akazahu fa gaddahu hatta ya ce fa akazani fa gaddani hatta balaga minni al-jahd. Mala'ika ya kama ni ya matse ni har sai da na kai matuƙa wajen shan wahala. Sannan sai ya suma arsalani, sai ya sake ni. Ya ce ikira, yi karatu. Ya sake kama shi, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Ya matse shi har sai da ya yi so uku. To sai ya karanta masa ayoyin biyar ɗin nan na ikira ɗin, tun daga aya ta farko zuwa ta biyar. To sai ya dawo gida, zuciyarsa na raurawa cikin firgici da tsoro, ya ga mala'ika kuma ga abin da ya masa. Ya ce wa Nana Khadija, zamiluni, zamiluni, ma'ana ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. To saboda haka da ta lulluɓe shi, bayan ya samu ya dawo hayyacinsa, ta ce na wallahi la yukhzika Allah. Ta ce ya ma'aikin Allah, wallahi Allah ba zai tuzarta ka ba, innaka latasilu rahim, domin kana sadar da zumunci, kana taimakon wanda yake marashi, kana taimakon duk abin da yake na gaskiya, duk wani nau'in gaskiya da abin da yake mai mabukaci kana ɗaukar nauyinsa. To wannan Allah ba zai sa ku wulaƙanta ba. Ta rarrashe shi. To da ƙarshe ta kai shi wajen Waraka bin Naufal ma, kamar yadda aka sani. Ya kai shi, bayan sun je ta ba shi labari, maza Allah ya ba shi labarin da abin da ya gani na wannan mala'ika. Ya ce lallai wannan kai ne annabin ƙarshe da Allah ya turo a wannan zamani, kuma lallai za ka haɗu da ƙalubale a lokacin da za a turo ka a matsayin annabi. Ina ma da a ce ina raye ina matashi in taimake ka a lokacin da za mutanen ka za su fitar da kai daga garinka. Ya ce shin ashe dama za su fitar da ni daga garina, garin Makka? Ya ce ƙwarai kuwa. Ba a daɗe ba Waraka bin Naufal ya bar duniya. To suka dawo. To bayan an sauka masa da wahayi, so sai wahayi ya ɗan yanki wasu kwanaki. Za mu zo za mu magana akan adadin kwanakin da malamai suka faɗa, wasu sun ce kwana kaza, wasu sun ce kwana kaza, bambancin wannan kwanakin. To shine aka saukar da wadduha ma wadda aka rabu kuma ma kala. Aka ce Allah yana rantsuwa da walaha, hantsi kenan. Ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai sallama ka ba, ma kala bai maka nisa ba, yana tare da kai. To shi yasa to da aka turo sai aka ce ya ayyuhal muddathir, ya kai wannan wanda kake lulluɓe da mayafi, kun fa anzir, tashi kai gargaɗi, shine wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi ga makusantanka na kusa. Aka ce fara da gida tukuna. Sai manzo Allah ya zo ya hau kan Safa, ya ce ya sabaha, bayan sun taru ya ce barkanku da asuba, sannunku, ya gida? Ya ce inni naziru lakum azabun shadid. Ya ce zan muku gargaɗi, ni mai gargaɗi ne a gare ku akan azaba mai raɗaɗi. Za ku gaskata ni idan na ba ku labarin cewa taguwa za ta fito daga cikin wannan dutsen na Safa? Suka ce ai wallahi ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba ya ma'aikin Allah. To sai ya ce ku ba addinin musulunci, ku karɓi musulunci, ku imani da Allah. To daga nan kuma sai aka fara samun fata. Abu Lahab ya ce alihaza jama'atana, dan wannan dama ka tara mu. To sai ya gaya masa bakan magana, ya kaza ya kaza. To shine aka tabbat ya da Abi Lahab wa tabba ma agana anhu malu wa ma kasab, sai sula naran zata lahab wa mar'atu hammalatul hatab fi jidha hablum min masad. To saboda haka bayan ya zagi manzo Allah sai ya gaya masa magana, to sai aka saukar da aya har a tashi alkiyama ana karanta ta ana la'antarsa, Allah ya rama masa. To sai suka dinga adawa da shi a daidai wannan lokaci, tunda ya zo da abin da zai sabo su a wajensu, ya saba iyayensu da kakanninsu, ya za su ba addinin iyayensu da kakanninsu.
Daga nan kuma gaskatawa da suke masa a matsayin al'amin suka koma suka ce makareci ne. Ai sun ce sun kira shi da al'amin, amintacce mai amana, saboda manzo Allah mai amana ne. Kafirai da musulmai da nagari da ba nagari ba suna kai masa ajiya, kuma a ajiye musu yadda take. In jaka ce aka ɗaure ta yadda ka kawo ta haka za a ajiye ta, ranar da ka zo karɓa za a ɗauko maka ko ta kanta ba. Kamar yanzu shi ne ka ce mutum ya baka ajiyar kuɗi yan dubu dubu ko yan 500 500 ko ka je ka ajiye su yadda suke ɗin nan, kan ka ce ai baran ɗan ranta tunda wata biyu ya ce zai yi a wannan ko wata biyu zai zo ya karɓa, baran ranta gari ya ci wuta kafin lokacin ai na samu na mayan masa. Ka ga baka kai wancan abun nan ɗin ba, ko manzo Allah baya haka. Yadda ka kawo wannan kuɗin yan dubu dubu ko yan 500 500 haka za a ajiye ma, ba kamar ni ko kai ba da za a ci ba zan ɗan ranta, ai dai su ɗin ne dai kuɗin da ya kawo, ai bara ajiye in ya zo za a bashi. To maza Allah baya wannan. To suka kira shi da al'amin. To da ya zo musu da wannan saƙon Allah sai suka ce to ai ba ma mai gaskiya ba ne, gaskiya da yake bai da gaskiya. Adawa da san da suke masa da ya koma adawa, gaskata shi da suke suka koma ƙaryata shi saboda ya zo da sabon saƙo. Shi yasa aka ce to kun fa anzir, ya tara su a Safa ya yi musu gargaɗi, ya fara da gida. Daga nan kuma sai aka ce fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, ka je ka zartar da abin da aka umarce ka, ka kau da kai daga mushrikai. Inna ka fainaka mustahzi'in, za mu kare ka daga masu izgili. Ya ayyuhan nabi, ma'ana ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Haka ce ya kai wannan manzo, je ka isar da saƙon da ubangijin ka ya turo ka, Allah zai kare ka daga mutane, daga sharrinsu da makircinsu. To tun ana da'awa ta sirran, ana da'awa a sirrance a ɓoye, to aka ce fasda bi ma tuma, je ka zarta a fito fili a kira kowa ba ɓoye ɓoye, a zo a kira zuwa ga musulunci. To shine kun ba an zarta shi, ka je kai gargaɗi. Wa rabbaka fakabbir, ubangijinka kuma ka girmama shi. Wa thiyabaka fadahir, tufafinka ka tsarkake shi. War rujza, gumaka fahajur, ka kaurace musu. Wala tamnun, kada kai kwaɗayin taksasir, ma'ana yawaita, kada kai kwaɗayin mai yawa, ka ba da kaɗan dan ka sami yawa. Kamar yadda al'adar mu take ko mutane, wani sai ga ya je ya kai wani 10,000 dan ya samu riba, ko kamar mai kuɗi ne zai kai mai kyauta, ya kai mai, ya san cewa in ya kai masa a zai ba shi a 30,000 ko sama da haka. Ko in za ka yi abu kai ran Allah, kamar budurwa ce da saurayi a yanzu, ko ta haɗa maka shan ruwa, a ce an haɗa komai enough, an haɗa maka kayan shan ruwa, to amma fa jira fa take fa ta kashe 10,000, daga ka zo ka bata 20,000 ta samu riba. Ai ba da Allah ta ko da Allah ka cika tashi ta ce to masha Allah. Ai rigima za ku ko sai kun yi rigima, sai ta dawo shi ta kashe ma 10,000, ka tashi ka cinye abinci ka kada riga ka tashi ba zaro kuɗi ka bata, ko ka zaro 20,000 ko 30,000 ka biya ta wannan kuɗin Ramadan basket ko da ake ba shine yanzu ba an ce ana rigima akan wannan. To me abu rigima? Saboda haka shine ana abin da ake wala tamnun tastaksir, ba ma maza an san ba zai haka, kai ake magana. Ka yi abu dan Allah. Idan budurwa ce za ta yi, ta yi dan Allah ko ga saurayinta, kai ma an za ka yi ka je ka bata saboda Allah. Kowa ma kowa ya za ka ba kyauta ka yi saboda Allah, ba dan ka nemi mai yawa. Wali rabbika fasbir, kai haƙuri saboda ubangijinka. Fa iza nuqira fin naqur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, annaqur shine ƙaho. Fa zalika yau, ma'ana yawma izin, aka ce wannan din wata rana ce, yawmun asir, rana mai tsanani, alal kafirina, akan kafirai, gairu yasirin, ba mai sauƙi bace. Allah ka tsare mu, Allah ka sauka mana. A cikin nan ya zo a cikin hadisi sahihi, kamar yadda muka faɗa wancan bayani cewa ga abin da ya faru, an zo ma'ana mala'ika ya zo masa da cewa ya zo wajen manzo Allah, aka ce lokacin da yake lullubai, ko kuma hadisin ma Jabir bin Abdullahi Yace ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana magana akan fatratul wahayi, ɗaukewar wahayi. To sai ya ce lokacin da nake tafiya akan hanya, to sai na ji wani sauti daga sama a Busra kenan, sai na ɗaga kaina zuwa sama. To sai na ga ashe wannan mala'ikan ne da ya zo mun a kogon Hira, mala'ika Jibrilu, yana zaune akan kujera tsakanin sama da ƙasa. To sai dalilin ganinsa sai ya firgita, sai ya faɗi ƙasa, saboda dama ya gan shi ga irin abin da ya masa a kogon Hira, kuma ya sake ganinsa a hanya. To sai manzo Allah ya firgita sai ya faɗi. To saboda haka sai ya sauri ya koma gida, ya je wajen ahalinsa Nana Khadija, ya ce zambiluni, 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 ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. To sai mala'ikan ya biyo shi har gida, sai ya ce masa ya ayyuhal muddassir ɗin, ya kai wannan da kake lulluɓe da bargo, sako ne da ya zo maka. Can an sauka ma an tabbatar maka dai kai annabin Allah ne ta hanyar ikira. To nan kuma za a baka sako ka isar zuwa ga al'umma. Kira daga nan ƙalubale zai fara. Qum fa anzir, tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir wasu ya baka fadai zuwa ƙarshe. Wani hadisin ya zo cewa hadisin Jabir ɗan Abdullahi dai, lokacin da wahayi ya ɗauke, lokacin da maza Allah yake tafiya sai ya ji sauti daga sama a Busra. To da ya ɗaga kansa sai ya ga wannan mala'ika ɗin wanda ya zo masa a kogon Hira, yana zaune tsakanin akan kujera tsakanin sama da ƙasa. To saboda haka sai ya faɗi saboda tsoro. To har ya je wajen Nana Khadija ya ce ta lulluɓe shi. To da ta lulluɓe shi ne aka zo aka yi masa wannan wahayi, ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka ka girmama shi, wasu ya baka fatahir, tufafinka ka tsarkake su. Ibn Abbas da sauran malamai suka ce la talbasuha ala ma'asiyatin wala ala gadara, ana nufin kada ka sanya wannan kayan naka akan sako ko abin da yake karya alƙawari, yana ɗaukar wannan. Sannan wasu ya baka faɗahir, wasu malamai suka ce minal ismi kenan, daga sako, ka tsarkake kayanka daga sako, ko ka tsarkake kanka ma daga saƙon kansa. Wasu ya baka faɗahir ai amalaka fa aslih, ana nufin ayyukanka ka gyara su, duk yana ɗaukar wannan. To shine wasu ya baka faɗahir. Dahirha min al ma'asi shine ayyukanka da halayenka ka tsarkake su daga saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu ya baka fatahhir la takun thiyabaka allati talbasu min maqsad ghairi da'i. Ana nufin yana ɗaukar kada kayanka ya zamto wanda kake sawa wanda aka nemo su daga abin da yake ba halal ba, ba abu mai tsarki ba. Tunda an ce a cikin hadisi manzo yake cewa sallallahu alaihi wasallam, summa zakara rajula yudilu safara ash'asa agbara yamuddu yadayhi ila sama ya rab ya rab wa mad'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram, sannan kuma wa zai bil haram. Kaga shine sai ya zamto wasu ya baka fadahir, ka tsarkake tufafinka daga sanya tufafin haram, ka nemi kuɗi na halal ka ɗinka tufafi na halal, ka nemi kuɗi na halal ka ci abinci na halal, ka sha abin sha na halal, ka ɗinka tufafi na halal. To duk yana ɗauka wannan wasu ya baka faɗahir ɗin. Wasu ya baka faɗahir zai ɗauki a ma'ana igsilha bil ma, ka wanke su da ruwa in sun yi datti, kaka zauna kaca kaca, domin mushrikai sun kasance ba sa tsarkake kayansu a wannan lokaci. To sai Allah ya umarci manzansa da ya tsarkake kayansa ya zamto mai tsafta. Dama ɗabi'a ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma sunnarsa, tsafta. Yana sa turare, yana tsafta. Sannan duk da ƙanshin da yake, yawonsa ƙanshi yake, gumunsa ƙanshi yake, gumunsa aka sa a cikin turare aka haɗa da shi aka fesa a kaya, kayan har su mutu ba sa daina ƙanshi saboda tsananin ƙanshi gumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka sai yake ƙara turare, yake sa turare dan a koya maka kai da zaka zo, wanda jikinka in ya canja kai ba ƙanshin zai ko wani in ya gifta kamar ko sai wajen ya daɗe kafin ya dawo daidai. Kaga an samu matsala ke. Kana musulmi Ana so kai tsafta ko dan shiga al'umma a zauna da kai lafiya. Wani Allah Allah ake yi ba wajen ko saboda wari da sauransu da rashin tsafta, to baka tare da manzo kenan sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Shi manzo Allah mai tsafta ne, mai kula da kayansa ne. Gashi ma aya an ce wasu ya baka faɗahir, ba shi ba kai ake nufi. Shi an san ai mai tsaftar ne dama. Kayanka ka tsarkake su, kaka dinga zama dukun dukun, kaka zamto ba tsafta, kaka zamto da yabugun kaya da sauransu. Duk yanda ya kai ga talaucinka, ai za ka iya tsafta. Ko da kaya kala biyu kake da su, idan ka sa wannan sai ka wanke wancan, kaga sun bushe. Idan wannan suka yi ɗan datti sai ka cire sai ka canza, baka da uzuri. Sabanin sahabbai a da, shi akwai sahabin da yake kwarjalan guda ɗaya da aka ce shi zai yafa ya taho sallah, sai ya jira matarsa ta yi sallah sannan sai ya sa shi mai. Kai haka kake yanzu? Kaga ba haka ba ne. Wani kayansa kala 30 ko 100, akwai mai kaya 250 set ɗinsa, sai shekaru nawa bai juyo ba. To amma kaga abin da ake so kenan. In kana da kyau ƙara da wanka, a yi tsafta, a yi ado, a zama masu tsafta da ado. Wannan sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wasu ya baka ɗahir kenan. Wasu malamai suka ce wasu ya baka faɗahir shi ne zuciyarka ka tsarkake ta da niyyarka akan duk abin da za ka aikata ya zamto na alkhairi ne. Warrujiza fahajur, gumaka ka ƙaurace musu. Ana nufin ka ƙaurace wannan gumaka, kada ka bauta musu, kamar yadda kafirai suka zamto suka ce, suka zo suka samu manzo Allah suka ce to ya ma'aikin Allah, yau za a yi ta ta kare. Suka ce to a za mu haɗin kai kawai, compromise kenan, a zo a yi yau mu bauta wa Allahnka, gobe kai ma ka bauta gumakan, sai a zauna lafiya. Sai Allah ya sauka da cewa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'budu wala ana a'budu ma a'budu, zuwa ƙarshe lakum dinukum waliya din. Ku je ku yi addinin ku, addinin ku yana gare ku, ni ma nawa yana gare ku. Saboda haka shine wa rujiza fahjur, gumaka ka kaurace musu, kada ka bauta musu. Ba shi ba al'ummarsa, an san shi ba zai bauta gumakan. Ana nufin kai da kake za ka zo a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar kai wasa, kar ka saki ka tsinci kanka cikin masu bautar gumaka, ka tafiyar da rayuwarka akan haka, akan kafirci, kana bautar wani Allah ba Allah, kuma ka mutu akan wannan, ka taɓi, ka yi asarar duniya da lahira. Abun alfahari ne, abun alkhairi ne mutum ya zamto ya tsinci kansa musulmi mai bauta Allah, mai biyayya ga Allah, ya ta addu'a Allah ya sa ya cika a haka. To shi yasa aka yi gargaɗi ga kafirai, wa rujiza fahajur, gumaka a ƙaurace musu ta hanyar bauta musu. Gaba ta ƙarshe, wala tamnun tastaksir, kada kai fatan wanda yake mai yawa. Za mu takaita, akwai ƙarin bayani ayoyin da za mu zo nan gaba, wala wala rabbika fasbir da sauransu. Za mu zo goban Allah ya kai mu, lokaci ya cin mana, ba za mu iya ƙarasawa ba, sai idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya za mu dan koma baya, sannan sai mu ɗora bayani a wannan sura mai albarka. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Sannan marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka yaye musu. Sannan mamatan mu musulmai da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan rayuwa da muke ciki wacce take ta caccanja, kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da talauci da yunwa da halin kakanuka yi da tsadar abubuwa kayan masarufi, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, ka taimake mu, ka tsallakar da mu. Sannan ibadu da muka gabatar Da wanda muke gabatarwa da wanda za mu gabatar, azuminmu da sallolinmu da addu'o'inmu, Allah ka karɓa mana. Allah ka kaddara mu cikin wanda za a yanta a wannan wata daga shiga wuta har abada. Ka kaddara mu cikin 'yan aljanna wanda za su shiga aljanna cikin ni'ima har abada. Bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Allah ka datar da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.